Wata sabuwa yanzu-yanzun Malam Hassan ya fusata, inda ya aika ma matasa zazzafan saƙo bayan wani matashi ya fito ya zagi shugaban ƙasar Nijar. Idan ba ku manta ba, duk masu bibiyan kafafen sada zumunta suna ganin irin abubuwan da suke faruwa, inda za ka ga wasu matasa haka kawai za su fito suna zagin shugaban ƙasar Nijar ko kuma shugaban ƙasar Mali ko na Burkina Faso ko kuma shugaban ƙasar Najeriya ko kuma dai wani shugaban ƙasa wanda bai ci musu ba, bai sha musu ba, haka kawai za su fito suna wannan zagin nasa. Wanda kuma wani lokaci za ka ga su irin waɗannan matasa masu fitowa suna zage-zage, wani lokaci za ka ga har ta kai ga cewar jami'an tsaro sun kama su. Sai dai daga baya idan mutum ya shiga hannun jami'an tsaro, sai kuma ka ga an fito ana ƙoƙarin shin ya za a yi a kuɓutar da shi daga halin da ya shiga, wanda kuma lalle laifinsa ne ba laifin jami'an tsaro ne ba. Domin ba wai shugaban ƙasa ba, ko da ɗan uwanka talaka ne, babu inda doka ta ba da dama lallai ka fito ka zage shi ko ka ci mutuncinsa. Kuma kullum za ka ga masana doka suna fitowa suna yi mana irin wannan bayani. To amma mutanenmu da taurin kai da rashin jin magana, haka kawai sai ka ga mutum ya fito ya buɗe shafi a kafafen sada zumunta, ya zo yana zagin shugaban ƙasa. Sannan kuma idan jami'an tsaro sun kama shi, su ma ka ga an fito ana zagin su, wanda kuma wannan kowa san cewar hakan ba daidai ne ba. Kamar yadda Malam Hassan ya bayyana cewar lallai ko na girma na shekaru, to mu a addinin Musulunci lallai ya nuna cewar lallai ka girmama duk wanda ya girme ka. Kuma mutum ko da ka kaddara lalle ba musulmi ba ne, a ce kafiri ne, to in dai ya riga ya girme ka, musamman tsoho, to lalle an ce ka daranta shi ne, ka ga darajar shi. To amma za a ga matasan mu kwata-kwata ba haka suke ba. Kowa da ya san mafi yawanci za ga duk waɗanda suke shugabannin ƙasa, to za ka ga da matuƙar wahala ka ga mutum wanda yake ƙasa da shekaru 40. Za ka ga duka daga shekaru 40 ne abin da ya sama. Wani ma za ga ya kai shekara 80, wani ya kai shekaru 90. To amma kuma sai ga matashi ɗan shekaru 20 ko ɗan shekara 15 ya fito yana zagin wannan mutumi, wanda kuma a lokacin mu muna yara, mu kanmu mun san abin da ake cewa shine lalle abokin babanka lalle babanka ne. To amma yanzu al'amura da dama sun riga sun canza, son zuciya ya riga ya shiga al'amuran mutane. Kowa ya san cewar ga fa abin da ya kamata ya yi a rayuwarsa, wanda yana cewar in yayi wannan abin ya san shine daidai. Amma kuma saboda tsabar son zuciya sai mutum ya ƙi yin wannan abin, a ƙarshe kuma ya je ya faɗa ma wata manufa daban, wanda kuma a ƙarshe zai sha wahala. Wanda a lokacin da nake yaro ban taɓa tunanin cewar za mu zo wannan zamani ba wanda za a samu yara su fito suna zagin shugabanni, tunda a wancan lokaci duk irin waɗannan kafafen sada zumunta kwata-kwata babu su. Wanda kuma lalle samun ka ga yanzu mutum a fili a zahiri ya fito ya zagi wani shugaba, lalle abin ya da matuƙar wahala. Domin a wancan lokaci zaka ga dama ko labarai ne sai dai ka karanta jarida ko kuma gidan rediyo ko kuma gidan talabijin, mafi yawanci a nan ake karanta labarai. Kuma ma ko da zaka shiga gidan rediyo, to lalle ba za su bari ka fito ka ci mutuncin shugaba ba, saboda komai ana yin sa akan tsari ne. Wanda kuma idan ma an yi hira da kai, idan inda akwai kuskure a cikin wannan hira, lalle sai an zauna an cire wannan guri domin gudun matsala. To amma yanzu tunda Allah ya riga ya kama wannan zamani, to lalle mutane kaman jira suke wannan zamanin ya zo. Kawai yanzu sai ga kowa ya buɗe shafi, kawai ya kira duk wanda ya ga bai san shi, kawai ya dinga dura mai ashar. Sannan kuma sai in an kama shi kaga ya fito ya ce duk irin wa'innan maganganu da ya fito ya faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. Yanzu ga misali kamar yanzu irin Bube, kuna kallo irin abubuwan da yake gabatarwa a kafafen sada zumunta, kowa san cewa lalle abubuwa ne wanda ba su dace ba, wanda kuma bai kamata lalle a ce Bube ya fito yana yin su ba, tunda kuna gani haka kawai zai fito ya dinga kama sunan manyan mutane yana zagin su, yana tsine musu albarka. Wanda kuna gani sanadiyar haka a kwanakin baya irin wannan cin mutuncin da yake mutane ya ja mishi matsala, wanda kuna gani a ta za aka kama shi a ƙasashen waje, wanda kuma a lokacin ya je ƙasar Benin ne inda Mera Jibrin ta kama shi a wannan lokaci, kuma mutanen mu suka fito suna zaginta, wanda kuma kowa san cewar lalle Mera Jibrin ba ta da laifi a wajen kama Bube, domin lalle shine bai san darajar mutane ba, inda yake fitowa ko da wani lokaci yana zagin su. Kuma za ku ga wani lokaci ya kafe hoton shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, haka zai fito ya dinga zagin sai yana cin mutuncinsa, ko mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rararara, ko kuma mutanen mu 'yan kafafen sada zumunta, ko kuma a'a 'yan wasan Hausa, haka kawai za ga ya fito yana zagin su. Wanda kuma yanzu duk da aka ce yanzu shi ma Ya shiga hannu an kama shi, lalle bai da wani dalili wanda zai nuna cewa dalilin da ya sake zagin wa'annan mutane. A ƙarshe sai dai ga kama kame kame kuma yana bada haƙuri. Abin da zai baka haushi, lokacin da aka ce an kama Bube akan irin wannan zage-zage, mutane da dama suka fito suka ci gaba da bada haƙuri, wannan shi ma a wannan lokaci ya ci gaba da bada haƙuri. Amma abin da zai baka haushi shine kuma sai da gashi daga baya ya fito ya ci gaba da zagin wannan mata, inda ya ce lalle haƙurin da ya bayar yanzu ya riga janye wannan haƙuri, in ya so kar ta haƙuri da abin da ta ga dama ta yi masa. Wanda ko da wani lokaci, kamar yadda muke faɗa, ba wai yanzu ake dubawa ba, a'a, gaba ake dubawa. In yana ganin cewar yanzu ya riga ya dawo gida, yana gani cewar zai ci gaba da zagin mutane, to kamar yadda bai san cewar zai je ƙasar Benin ba, haka ta kama ya fita ya je ƙasar Benin. To yanzu watan wata rana za ta iya ɗaurowa, ba wai ƙasar Benin ba, a'a, zai iya tafiya wata ƙasa. Kuma a ƙarshe kamar yadda aka fake shi a kama shi, a ƙara fakonsa a kama shi, wanda kuma ya tabbatar idan a ƙara kama shi, duk wani mutum da zai fito a kafafen sada zumunta ya bada haƙuri, ni na tabbatar wanda ya kama shi lalle ba zai taɓa sauraron wannan mutum ba. Kuma abin da zai baka haushi, ba wai Buba kaɗai ba, a'a, tun da aka kama wannan Bube, ni na tabbatar mutanenmu musamman 'yan ƙasar Nijar sama da mutum 1000 sun fito sun ci gaba da zagin Maira Jibrin, wanda kuma ni na san wa'annan bidiyoyi gaba ɗaya tana nan ta yi rikodin ta ajiye. Duk mutum ya gama rashin kunyarsa, idan yana ganin cewar yanzu yana gida ne ba za a iya kama shi ba, to lalle akwai lokacin da za ta kama ya fita. Kuma duk da ya fita aka ce maka ya shiga hannu, to lalle a lokacin fa ba zai ga daɗi ba. Abin da ya kamata mutanen mu su dinga gana kenan, kuma ko da lokaci su dinga kiyayewa. Kaga in kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Kuma irin wayannan abubuwan da Malam Hassan ya zo ya faɗa a cikin faifan bidiyon nan, lalle maganganu ne na hankali, wanda kuma ina tabbatar matasanmu idan suka yi amfani da irin wayannan abubuwan za su zauna lafiya ko da lokaci. Idan kuma suka bijire ma haka, to lalle fa za su ga saɓanin haka, domin duk abin da baka dinga tunanin za a maka na wulakanci ba, lalle za a iya maka shi. Domin a kafafen sada zumunta ba sai ka fito ka zagi wani ba ko ka ci mutuncin wani shine zaka samu mabiya. A'a, a kafafen sada zumunta abubuwa da dama ga sunan ana yi na ilimi, wanda idan ka fito kai lalle jama'a za su bibiye ka. To amma wasu gaba ɗaya ba su fahimci haka ba, sai su ga cewar kamar irin wannan zage-zage da ake fitowa ana yi, ka zagi wancan yau, ka ci mutuncin wancan, su suna ganin kamar lalle haka shine zai ba su mafita. Wanda kuma haka in bacci ya jefa rayuwarka cikin bala'i da masifa, babu abin da zai ja maka. Kuma kullum za ka ga lalle irin su Malam Hassan suna fitowa suna matasan mu gargaɗi da wa'azi cewar irin wa'annan abubuwan da suke lalle su daina, ba abu ne mai kyau ba. Amma za ka ga hatta ire-iren su ɗin malamai, za ka ga wasu suna fitowa suna zagin su, suna kafirta su. Wanda kuma kamar yadda nake ga muku shine, in an kama mutum ya tafi hannun 'yan sanda, sai ka ga bai da wata hujja, bai da wani dalili, wanda kuma a ƙarshe sai ga ya zo ya ƙaryata kansa inda zai ce a haƙuri. To wannan ba magana ce ta haƙuri ba. Tunda wuri kamar yadda muke ga muku shine, idan ka san cewar abu kaza ba mai kyau bane ba, to lalle ka kiyaye, kar ka aikata wannan abun, shi kaɗai ne zai sa ka zauna lafiya. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul khamis, yau jeudi, ranar Alhamis, 25 ga wata na 12 na Musulunci, Zulhijja, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 11 ga wata na shidda, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan kira na nake yi zuwa ga matasa na social media waɗanda suke ƙasashen duniya daban-daban, musamman ma 'yan Nijar. Akwai wasu munanan ɗabi'u waɗanda suke abkuwa a yanar gizo na TikTok, wanda ana samun wasu daga cikin 'yan Cote d'Ivoire da ɗaiɗaiku daga cikin 'yan Libya, duka kowane muna ganin kwantikinsa, muna ganin kuma abubuwan da suke yi. Wanda waɗannan mutane sun dage da cin zarafin dukkan ƙoƙarin da waɗannan shugabanni masu albarka suke yi a ƙasar Nijar na ganin sun ceci ƙasar Nijar, sun ceci rayuwar talaka.
daga mummunan yanayin da aka kaɗa Nijar shekaru aru-aru. Abin ma har ya kai ya ka wasu ma za ka iske suna lalakun magunguna ga mai girma shugaban ƙasa, Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani. To, kiran da muke yi shine zuwa ga matasa 'yan gwagwarmaya waɗanda suke kishin ƙasar Nijar, kuma ransu yake ɓaci idan aka taɓi ƙasar Nijar, ransu yake yin zahi lokacin da aka taɓi waɗannan shugabanni jajirtacci. Wayannan bayan Allah, ko da wani lokaci abin da suke da buƙata ku dinga kula su, kuna ɗauko bidiyukansu kuna yaɗa magungunan da suke yi na zage-zage da lalakun magunguna, wanda wannan ba ƙaramin kuskure ne ba gare ku. Kenan wanda duk yayi lalakun magunguna ne ya kwaɗi duk wanda yake so, ku ƙyale shi da abin shi. Ko wacce dai uwa ta madanta landi yi ta kai, sai a gani in za ta rataye sakos ta yi lakwal. Kenan yaɗawar da kuke yi yau da gobe, ku yi commentaire a kai, kamar kuna ƙarfafa musu gwiwa na kuna yaɗa bidiyukansu. Wanda ni sanin kaina a musulunci, babu inda musulunci ya taɓa yarda ka zo ka sa shugaba gaba ka faɗa masa lalakun magunguna har da zagi. Babu. In dai musulunci za a yi dai musuluncin ga wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, in dai shi za a, to a musulunci dai babu inda an ka ce a yi haka. Kuma yin haka ba ƙaramin kuskure ne ba addinin musulunci. Da haka in baka sani ba sai ka tai ka tambayi malamin da ka yarda da shi ya karanta ya fassara maka. Sa'annan kuma a al'ada tamu ta Nijar, a al'ada ta musulmi, a al'ada ta Bahaushe, kafin zuwan musulunci ma ga Hausa, akwai girmama na gaba gare ka. A gidanku, in dai ɗan ƙwarai kake, sai an nuna maka darajar wanda ke gaba gare ka. Ba wai gaba ba ma ta jagoranci, a har gaba ta shekaru. Kenan gaba ta shekaru, duk mutumin da ya tsohe maka ko ya aihe ka, ya saɓa ma tsari na hankali, ya saɓa ma aƙida ta Bahaushe. Yau a gane ka ka sanya sa gaba kana cin zarafinsa, kana aibanta shi. Kuma in aka tambaye ka me yayi maka, kai baka da dalilin abin da yayi maka. Bai san ka ba, baka taɓa zamnawa da shi ba, bai taɓa hira da kai ba, baka taɓa ma ga ka gashi ba. To saboda girman Allah ina tambayar ka, matsayinka musulmi, wace amsa za ka bai wa Allah a gobe alkiyama? Matsayinka musulmi wanda za a tsayar da kai a yi maka hisabi akan wani bawa Allah da ka sa gaba kana cin zarafinsa, musamman ma ko dai babu shekaru akwai jagoranci. A ce mutumin ga jagoran ka na. Jagorancin nan ya kama na tun daga hakimtaka, har sarauta, har kansila, har gubernar, har kaza, har kaza, har kaza. Duk wanda Allah ya ba wannan ɗaya daga cikin waɗanga matsayi, in ka so in baka so ba, jagoran ka na. Kuma wallahi tallahi ina rantse maka da Allah, in ka saɓa ma tsari na addinin musulunci akan yin biyayya ga jagoranci, babu ruwan Allah da sallarka, babu ruwan Allah da azuminka. Dokar tan da ya rubuta a Alƙur'ani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ita za a tsayar a kanka. Da haka babu inda musulunci ya ce a sa jagorori gaba a yi ta aibanta su, ana zagin su, ana faɗin lalakun magunguna da sauransu. Da haka mu kiran da muke yi, muna kira na zuwa ga waɗanda ke kishin ƙasar Nijar, waɗanda suka san irin yanayin da Nijar ta shiga Kafin zakkuwa waɗannan jajirtattun shugabanni da suka ceto ƙasar Nijar daga turawan mulkin mallaka, suka ceto ƙasar Nijar daga kuraye waɗanda suke kakkasawa bisa ga hwaihwai suna rabawa a gidajensu. Da haka ku kau da kai daga dukkan irin abubuwan da kun ga suna yi. In mutum ya yi bidiyon shi, ku ƙyale shi da bidiyon shi, akwai Allah. Kuma na faɗa muku, kwacce uwa ta dai madanta to landi ta kai. Amma commentaire da za kai ka sanya ma mutane su ji irin zage-zagen da za shi ma shugaban ƙasa ko lala kuma magungunan da zai faɗi, wannan kamar ka taimaka masa na. Wannan shine abin da mutane ba su fahimta ba. Ka taimaka mashi na, da haka ka ƙyale shi da bidiyon shi. In ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba ga tambo don kanshi. Da haka wannan shine kira da muke yi da babban murya zuwa ga matasa. Muna ganin su suna da yawa waɗanda ke irin waɗannan abubuwa, wanda abin da aka fara a farkon lamari kusan shekara 3, yanzu shi na sun rasa abin da za su yi, sun komo da shi. Sai su kai hotunan shugaban ƙasa da magungunan shi suna dariya suna, sai kuna tamsa musu, ku ƙyale su. Qul mutu bi ghaizikum, ku bar su su mutu da baƙin ciki. Baƙin cikin da ke cikin zuciyoyinsu kaɗai ya ishe su, wallahi. Wallahi shi kaɗai ya ishe su. Da haka ku bar su su mutu da wannan baƙin ciki da suke yi na ganin wanda ba su so Allah ya ɗora shi jagorancin ƙasar Nijar. Wannan shine gaskiyar lamari. Saboda Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ka taimaki jami'an tsaro FDS, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya. Duk inda suka kai farmaki, Allah ka ba su nasara. Duk inda aka farmake su, Allah ka durƙusar da makiya. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu zunubansu, Allah ka sa aljanna firdausa ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jama'a, kun ji bidiyon da muka sa muku, kun ji irin shawarwarin da Malam Hassan ya ba matasanmu na ko'ina, domin bai ware ba da 'yan Nijar da 'yan Najeriya da 'yan Cote d'Ivoire, duk inda matasanmu suke, wannan shawara za ta iya amfanin su. Amma fa in sun yarda da abin da ya faɗa, in ko ba su yarda ba, mutum ya fito ya ci gaba da cin mutunci yadda ya saba. Shi dai lokaci kullum yana nan zuwa yake yana wucewa. Yau in kana ganin cewar kana cikin zaman lafiya sa ka zo kai wannan, to akwai lokacin da za ka shiga tashin hankali. Lokacin da aka ce lallai an riga an kama ka, ka shiga hannun jami'an tsaro. In kana ganin ka zagi wani ka ci lafiya, ko kuma ka zagi wani an fito an bashi haƙuri, ya haƙuri ya ƙyale ka, to wani fa in fa riga ya kama ka, to idan ka tafi gidan yari sai an manta da kai, sai ka ɗauki ɗimbin shekaru kana tsare. Kowa dai yanzu ya san halin da muke ciki yanzu. Za ka ga mutum ma baka yi mai komai ba, saboda yana da wata ni'ima ta duniya, ƙoƙarin da yake ja ka da faɗa domin ya ci mutuncinka. To ina ga kuma a'a, ka fito ka zage shi haka kawai, shi bai maka komai ba. To kaga yanzu ya samu dama wanda zai maka wulakanci yadda yake so. To don haka kaga mutanenmu ya kamata ku dinga kiyayewa. In ma mutum laifi ya maka, a doka babu inda aka ce lalle ka fito ka zage shi ka ci mutuncinsa. An ce ne kawai ka je kai ƙaransa, a tsaya a yi bincike, in an same shi da laifi a hukunta sa. To barantana majority za ga duk mutanen masu fitowa kafafen sada zumunta nan suna zage-zage, babu wanda ya yi musu laifi, kawai ra'ayin kansu ne yasa suke fitowa suna irin wannan zage-zage. Ko ka ga mutanenmu 'yan Najeriya, ko ka ga mutanenmu 'yan Nijar, haka kawai fa sai ga sun fito, wannan ya zagi shugaban ƙasar su wa'innan, wannan ya zagi shugaban ƙasar su wa'innan, saboda tsabar hauka da rashin hankali. Wanda kuma ku da matuƙar wahala ka ga shi shugaban ƙasa yanzu ya yi bidiyo yana zagin wani shugaban ƙasa, yana da matuƙar wahala ka yi ka ga irin haka tana faruwa. In ma rikici za su tsakanin su, to mafi yawanci za ka ga hare-hare ne ake kaiwa, wannan ya lalata ƙasar wannan, wannan ya lalata ƙasar wannan. Amma ba za ka ga irin namu na talakawa ne ba, saboda shirme mutum ya fito yana zage-zage a kafafen sada zumunta haka kawai.
Saboda kawai yana da waya, yana da kuɗin siyan data, kawai sai ya fito yana wannan ɓaramɓaram yana zagin mutane haka kawai. Wanda kuma duk fa abin da kai yana nan, ko fa ka mutu fa, wannan bidiyon za a ɗauko shi a ci gaba da kunnawa. To bai kamata a ce kai a matsayinka na musulmi ka yi abu mai kyau ba? Yanzu ka duba ga duk malaman nan namu da suka mutu wanda suke mana wa'azi, yanzu kana gani sun mutu wasu shekaru 20, wasu sama da haka, kasussukan su muna nan muna ɗauka muna amfana da su. Yanzu kai kuma idan fa zage-zage kai, kai ma haka za a dinga ɗaukowa ana ji. Su kaga ana rubuta musu lada, su malaman addini da suka yi mana wa'azi. Kai kuma da ka zo kai zage-zage, wannan bidiyon nakan an kunna ana rubuta maka zunubi, saboda ba aikin alkhairi ka mutu ka bari ba. Shi kuma annabin Allah ko da wani lokaci yana son duk musulmi ne ya cika da kalmar shahada, sannan kuma ya mutu ya bar aikin alkhairi wanda zai dinga amfana ko bayan ya mutu. To amma kaga duk wanda ya mutu ya bar zage-zage a kafafen sada zumunta, sai dai kawai samu tarin zunubi mai tarin yawa, amma maganan ya mutu ya samu lada daga baya, hakan ma bai taso ba. Da haka babbar shawara za mu baku, lalle mutum duk wanda ya san yana irin wa'annan abubuwa a kafafen sada zumunta, lalle ya tuba ya bari tun kafin ƙure ƙure masa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai.